الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اجعلنا يا مولانا من المحبين التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر، ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillah, muna ƙara godiya wa Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda a koyaushe momin shi nan da ya mana alkawari, wala in shakartum la azidannakum. Hakika muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da samun karuwan alkhairai a koyaushe. A rana ya ta yau, a wannan mazauni mai albarka, Allah ya albarkace mu da halartar a ɗaya daga cikin malamai zarata matasa da duniyan ɗariƙa da faida suke alfahari da su, wanda ya zo ya sharrafa mu a wannan mazauni mai albarka, shine Maulana a Sheikh Abul Fatah Thani a Tijani. Kuma hakika halartar shi ya amfane mu matuƙar gaske. Sai muka ji daɗi, muka gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya cika mana alkawarin nan nashi na cewa in an gode zai yi ƙari. Yau sai Allah ya sake arzurta mu da wani alkhairin bisa alkawarin da Allah ya yi na ƙari, to Allah ya sake ƙara mana. Yau wannan rana muna tare da ɗaya daga cikin zarata jagorori wanda suka bayar da dukkan lokutansu cikin hidima wa al'ummar manzan Allah sallallahu Alaihi wasallama, ba dare ba rana, ba zafi ba sanyi, ba rani ba damana. Wanda yake tare da mu a yau ghaniyun an ta'arif, amma saboda haƙƙin gabatarwa dole in faɗe shi, ba dan ba a san shi ba, sai dan protocol haka yi gada cewa duk in za a gabatar to ana cewa wane ne. Wanda yake tare da mu, Maulana a Dr. a Sheikh Idris Uthman Hadeja. Sheikh Idris ɗaya ne daga cikin 'ya'yan maulanmu a Sheikh Uthman Ahmad Hadeja, wanda ba a Hadeja ko a jihar Jigawa ba, a'a, a Najeriya gaba ɗaya suna da gudunmuwa wadda har abada al'ummar musulmin Najeriya ba za su manta da gudunmuwan da suka bayar ba. Muna fata shehi Allah ya jaddada musu rahama, Allah ya ƙara musu yarda, Allah ya gadar da sirrinsu ga iyalinsu da suka bari a bayansu, albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. A Sheikh Idris har wa yau shine coordinator na Qafilatul Mahabba na ƙasa gabaki ɗaya. Ba wanda bai san kafila ba da ayyukan da kafila take yi a faɗin Najeriya duka. To duk inda ka ga wani activities na kafila, wanda yake coordinated din shi baki ɗaya a faɗin tarayyar Najeriya shine Maulana Dr. Sheikh Idris Uthman Hadeja. Sannan kuma shi yake coordinating na dukkan makarantun taskiya wanda suke ƙarƙashin Maulana Professor Sheikh Ibrahim Ahmad Maqari. Don haka ayyuka ne yake da su ba iyaka. A yanzu haka 'yan uwa sun ga sanarwa a ƙurarren lokaci, ba mu samu lokacin shi ba ma sai bayan ƙarfe 5 ɗin nan na yau. Daga ofis ya taso, an kammala ayyuka na kafila da na taskiya da sauran ayyuka, yana shiga gida ina zaton bai wuce minti 10 ko 15 ba kuma aka sake fitowa aka taho nan. An jima kaɗan kuma muna da meeting wanda za a yi online a faɗin ƙasa ga baki ɗaya, wanda dole kuma shi zai coordinating. So zai zama dukkan lokutansu a cike suke da ayyuka, amma ayyukan na alkhairi ya isa mai koyi da su. Shi ɗan adam daman koyaushe cikin aiki yake.
Sai dai ya tsaya ya kalli wani aiki zai yi. Dan duk abin da ka gani, ko kwanciya kai kana bacci, shi ma baccin aiki ne ai. Sai dai kawai ya danganta lokacin ka wani kalan aiki kake yi. Idan Allah ya sanya ka ga ayyuka da ya daman kashi guda uku ne. A kowane aiki ɗaya, ko dai wanda zai amfane ka, ko wanda zai cutar da kai, ko wanda ba shi da amfani in ma bai cutar ba, ko bai cuce ka ba zai amfane ka ba. To idan ka ƙetare gabar ayyukan da za su cutar da kai ba kai ba, Allah ya sa lokutan ka ka guji ayyukan da za su cutar da kai, sai ka gode wa Allah, sai ka yi fata ya ƙara maka ka yi gaba. Har wa yau kar ka cinye lokutan ka cikin ayyukan da ko da ba su cutar da kai ba za su amfane ka ba. Ka yi ƙoƙari ya zama lokutan ka ka raya su da abin da zai amfane ka ya amfani waninka a duniyanka da lahiranka. To su Sheikh Idris aikin kenan, sun cika lokutansu da ayyuka, kuma ayyukan da za su amfane su, su amfani waninsu a wannan rayuwar ta duniya da gobe makomanmu ta alkiyama. Muna fata Allah Tabaraka wa Ta'ala ya kama musu, Allah ya dafa musu, Allah ya riko da hannayensu, Allah ya datar da su, Allah ya tsawaita rayuwarsu cikin wannan ayyuka, kuma Allah ya amsa musu. Albarkan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Kamar yadda aka sani, yau zaman da ake yi a ka'ida karatun Ashifa ne, to amma ba za mu yi karatun Ashifa ba yau, saboda daman dai abin da Ashifa din ta kunsa shine magana akan manzan Allah. Ya za a yi ɗan adam musulmi mumini ya san matsayin Annabi Muhammadu a wurin Allah da ya halicci Annabi Muhammadu, domin ya gane cewa wanda Allah ya girmama fa, to ni ba sai an ce in girmama shi ba. Daman shine abin da Ashifa ta kumsa. Ya za ka yi ka gane menene girmamawa a haƙƙin manzan Allah, menene abin da ko da a haƙƙin waninka girmamawa ne, amma a haƙƙin manzan Allah kuskure ne? To yau ma dai kamar yadda rana ta yau, Maulana a Sheikh Abul Fatih abin da ya mana magana kenan a janabin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Maulana Sheikh Idris shi ma yau zai mayi Alqadi Iyad, zai kuma yi mana magana a cikin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Kar in tsawaita da doguwar muqaddima, tun da damar lokacin namu ya riga ya ɗan ja. Zan ba da abun magana kai tsaye zuwa ga Maulana a Dr. a Sheikh Idris Usman Hadejia. Maulana, fa tafaddal mashkurin.
أكرمك الله، أكرمك الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. نحمده تعالى حمدا يليق به وعظيم سلطانه. فيا رب يا من جنده الدهر غالبا ولو ضعفت آراؤهم يا مؤملا، لك الحمد والشكر المسرمد دائما، ولم يخش من يلجأ إليك توكلا. أفضل صلوات الله وأتم وأعظم تسليماته على خير خلق الله سيدنا ونبينا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. أما بعد، shugabanni, jagororinmu, mahalatta wannan rihab mai ɗimbin albarka na keɓewa cikin tattaunawa a dausayin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wanda yake jagorantuwa yake kuma gudana ƙarƙashin kulawa ta babban malaminmu kuma jagoranmu, abin alfahari ga dukkan ahlullahi, Maulana Sheikh Muhammadu Munir, wanda da izini kai tsaye za mu iya cewa har a lafazin aya ta Alƙur'ani mai tsarki irin dama an san su da salon isar da saƙo mai ratsa zukata, dan Allah Maɗaukakin sarki ya ambaci Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da cewa wada'iyan ilallahi bi iznihi wa sirajan munira. To la Allah kalma ko kwance suna na ƙarshe da aka ce sirajan, aka ce munira, to ana aka tattare surrukan gabaki ɗaya, sai Maulana Sheikh Munir ya zamo wani majma'ul bahrain ne. Allah ya saka musu da alkhairi. Ni dai na cika da rudewa matuƙa lokacin da na ji kiransa cewa ya kyautu a ce na ziyarci wannan majalisi mai ɗimbin albarka. A tsammani na isowa ta bata wuce in nemi albarkar masu albarka a wurin ba don sauraron saƙo cikin wannan littafi mai ɗimbin albarka. Sai gashi an ɗora mun wani irin nauyi na yin magana a hadaran da na san iri na za a iya cewa linzami ya fi ƙarfin bakin kaza. Allah ya saka musu da alkhairi. To da waɗannan kalmomi dai nake buɗewa da sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kun san masu hikima na cewa zuciyar bayan Allah madubi ce, shi yasa za mu ji waɗanda suka kai ƙololuwa cikinsu, idan ka zo kana musu hiran wani abu da yake laifi, sai su ce ai ba mu san shi ba, ba mu san ana yi ba. Su a wajensu kowa na Allah ne, dan zuciya in ta yi kyau sai ta zamo tamkar madubi. Shi ko madubi kullum yana kallon, wato yana haskaka waninsa ne sai ya yi tajalli a cikinsa. To irin wannan zukata na su Imam Munir a ko da yaushe suna kallon kansu ne a shaksu na waninsu, wato in sun kalli waninsu sai suna kallon ayyukansu cikin waɗansunsu, amma waɗannan waɗanda ake ambata ɗin sun san aikin ba nasu ba ne, na masu magana ɗin ne. Allah ya saka musu da alkhairi da irin jajircewa da suke da dagewa wajen isar da saƙonni ga al'ummar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam dare da rana, da kuma jajircewa a wannan fage na da'awa. Ubangiji Allah ya riƙa musu, Allah kuma ya daidaita mana harasunansu, ya kuma tsawaita mana rayuwarsu da lafiyarsu. Alhamdulillah, ‘yan uwa, kamar yadda aka gabatar da farko, kuma sanannen abu ne cewa wannan majalisi an keɓe shi domin bitar mashhurin littafi, wato littafin Ashifa bi ta'rifi huquqil Mustafa na Alqadi Iyad, wanda mun sani littafi ne da ya tattara gwalagwalan ma'anoni cikin jawabi akan Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Duk da cewa karanta irin waɗannan littattafan sun zamo a wata zawiya dayyika matuka, wato ba dukkan musulmi ne suke kallon irin wannan aiki a matsayin aikinsu ba. Ana kallon cewa wani aiki ne da yake ɓanci wata al'umma ba tare da wata al'umma ba. Shi kuma a kullum abinda da yawa daga al'umma ba su gane ba, ba za ka isa zuwa ga sanin wane ne manzan Allah har ka iya bibiyansa ka kasance akan tafarkinsa ba, dole sai ka taka waɗansu matakai. Dukkan wata mutaba'a da babu mahabba a cikinta to rudu ne kawai. Dukkan wata soyayya da babu mutaba'a a cikinta rauni ne. Me yasa ita ban ce rudu ba ne? Ita sai dai a kira ta da suna rauni, dan ba a taɓa samun soyayya ta zama rudu ga baki ɗayanta ba.
Musamman idan aka ce soyayya ce a cikin janabin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To amma mun san mashhurin karatu ne a wannan zamanin cewa idan ka bi Sayyidina Rasulullahi ai ka so shi, duk da mun sani cewa ɗan adam yana iya yin biyayya saboda dalilai masu tarin yawa. Kana iya yin biyayya dan ganin ido, kana iya yin biyayya dan an tilasta ka, kana iya yin biyayya dan kana tsoron wani abu. Amma biyayya ta gaske wanda take muhsina ita ce biyayyar da ta cika da soyayya. Duk biyayyar da babu soyayya rudu ce. Ita kuma soyayya ba a isuwa zuwa ga ita sai da cikakkiyar girmamawa. Ba a isa zuwa ga girmama kowane irin abu sai bayan an san haƙoƙin da suka dace da wannan abu ɗin. Wato za mu iya cewa abu na farko da yake wajibi akan kowane irin mutum shine sanin wane ne manzon Allah a bisa haƙƙin da ya dace a san Sayyidina Rasulullahi da gwargwadon matsayin bayi cikin sanin manzon Allah. Sai abu na biyu bayan sanin sa, wannan sani shine zai ingiza mu zuwa ga girmama shi. Girmama shi ne zai kai mu zuwa ga samun kamala a cikin soyayyarsa. Wannan soyayyar ita ce za ta ingiza mu zuwa ga mutaba'a gare shi da kwaikwayonsa sallallahu alaihi wasallam. To idan wannan su ne matakai na riko da shi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, to za mu iya cewa lalle fage ne ba ƙarami ba, fage ne mai girman gaske wanda yake da buƙatar natsuwa, yake da buƙatar karatu mai faɗin gaske, wato fagen da zai sanar da kai yadda za ka girmama Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Dan dukkan abin da risala ta dunkule gaba ɗaya shine ya za a yi imani da Allah a kuma girmama manzan Allah. Inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa naziran litu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu wa tusabbihuhu bukratan wa asila. Wato Allah ta'ala yana cewa ya Rasulullah, haƙiƙa mun aike ka dan ka zamo mai shaida, dan ka zamo mai bushara, dan ka zamo mai gargaɗi. Su kuma waɗanda za a aiko wa wannan saƙon, hikimar aiko ka shine su samu cikar kamala na imani da Allah. Bayan sun samu cikar kamala a imani da Allah, sai kuma ya za su taimaka maka cikin isar da saƙon nan na Allah. Amma saƙon ba za su isa zuwa ga taimaka maka wajen isar da shi ba sai sun zamo masu kaiwa ƙololuwa wajen nauyayawa da girmamawa a gare ka ya Rasulullahi. Litu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu. Da haka tauƙiri, girmama manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, duk karatun da mutum zai, duk karatun da mutum zai, duk ibadar da mutum zai, duk irin abun da mutum zai aikata na neman kusantar Allah, idan dai za a same shi mai karantawa, mai wasa, mai wasarere da sakaci cikin girmama manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, to za ka samu wannan ibadar abu ne mai sauƙi Allah ta'ala ya rusa ta a cikin sakan ɗaya. Duk alkawarin da Allah ta'ala ya ma na aminci, duk alkawarin da Allah ya ma na aminci da yarda, in dai ya same ka mai sauƙaƙawa, mai wasa, mai wasarere, mai yin ayyukan da ba su dace ba a cikin janabin manzan Allah, to a ƙanƙanin lokaci ne zai rusa aikin ka gabaki ɗaya. Wannan saƙon, yan uwa, yana da kyau mu kula da shi. Akwai ayoyi a cikin Alƙur'ani wanda idan mutum yana karantawa, yana tadabburin ma'anoninsu, sai ya kasa tunanin ina ake son zuwa. Sau da yawa idan ka yi magana akan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wasu na cewa ai kawai ka ɗauki Alƙur'ani ka karanta, ka ɗauki sunna ta manzan Allah ka karanta, littafin hadisi, ka yi ibada daidai, shi kenan an samu abin da ake da muradi. To ai ya kamata in dai wannan shine muradi, to ya zamo saƙon sanin manzan Allah ya taƙaita a cikin al'umma saban da wata al'umma. Amma sai gashi Cikin wani salo mai ƙayatarwa, kamar yadda yake a sabab na nuzul, ɗaya daga cikin Larabawan ƙauye ya shigo garin Madina, ya tambaya ina ma'aiki, aka ce masa yana nan a masallacinsa. Ya zauna gaban manzan Allah, ya ce an ce kai annabi ne. Ma'aikin Allah ya ce masa Allahumma na'am. Ya ce to idan kai annabi ne, me zai tabbatar mun da cewa kai annabin ne? Sai ce ikon Allah, sai ka zaɓi abin da kake so ya gamsar da kai bayan saƙon da nake ɗauke da shi. Ya ce an ce kana da wasu abubuwa masu gajiyarwa wanda kake aikatawa wanda mutum ba zai iya aikata su ba. Kamar mi? Ya ce an ce kana iya kiran bishiya ma ta zo. Ga wata bishiya can, ina so ka kira ta ta zo a gabana, sai in ba da gaskiya da kai. Ma'aikin Allah ya ce masa ai sai dai ka je ka kira ta ka ce ta zo, ina kiranta, amma ba ni zan kira ta ba. Ka je ka ce ta zo, ina kiranta. Laraban ƙauye ya tsaya gaban bishiya ya ce mata ajibi Rasulallah, ki amsa wa manzan Allah. Famalat min janibin ila janibin summa aqbalat wa adbarat. Ta karkata dama da hauninta, ta yi gaba ta yi baya, ta ciro jijiyoyinta, tana tafiya ta nufo inda Sayyidina Rasulullah yake, cikin salon tafiyan nan da al'imamu Busiri yake yabawa: ja'at li da'watihi al-ashjaru sajidatan tamshi ilayhi ala saqin bila qadam. Balaraban ƙauye ya ruɗe, ya rasa me zai, yana cewa ya Rasulallah da'ni uqabbilu wajhak, ban nima in sumbaci fuskarka. Sayyidina Rasulullah ya ce kana da wannan, da'ni asjudu laka, ban nima in ba sujjada. Ma'aikin Allah ya ce ai bai dace wani yawa wani sujjada ba. Ya kai faɗin cewa bai dace wani yawa wani sujjada ba, sai ga mala'ika Jibril. Allah ta'ala ya ce ma kana li bashari an yu'tiyahu Allahu al-kitaba wal hukma wan nubuwa thumma yaqulu lin-nasi kunu ibadan li min dunillah walakin kunu rabbaniyyin bima kuntum tuallimuna al-kitaba wa bima kuntum tadrusun wa la ya'murukum an tattakizul mala'ikata wan nabiyyina arbaba aya'murukum bil kufri ba'da is antum muslimun. Ya ce ku zama kafirai bayan kun zama musulmi. Kaga da jin wannan za a ce a to ai gashi an ce za a masa sujjada. Allah ta'ala ya ce mu riƙe Islam ɗinmu, mu bar shaksiyarsa, ba ita ce abin duba ba, la'alla wani tunaninsa zai je na. To ai Islam matakin farko ne, a kira ka da suna Muslim, wannan matakin farko ne. Ƙololuwar mukami da za ka iya takawa bayan ka zama musulmi shine a kira ka da suna annabi la Allah. Gudun kada mu ruɗe, sai Allah ta'ala ya kawo wani saƙon gaban wannan, sai ce kar ku ji an ce ba zai kira ku da ba za a ce ku zama kafirai ba bayan kun zama musulmi, ku yi tsammanin wasa cikin girmama manzan Allah. To ba ku ba, dukkan annabawa mursalai da aka ba wa littafi ga irin tattaunawa ta a gare su. Wa is akazallahu misaqan nabiyina, ai wa is akazallahu misaqan nabiyina aya ce da ta zo bayan tattaunawa. Saboda me? Saboda a yi wani abu da Bahaushe ke cewa tauna tsakuwa don aya ta ji tsoro. Idan kana kallon ka sa rigar Islam, Sayyidina Rasulullah zai zama abun wasa wajenka, to ka ambata musu ya Rasulullah, is akazallahu misaqan nabiyina lama ataitukum min kitabin wa hikmatin summa ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum latu'minunna bihi wa latansuranna. Qala aqarartum wa akastum ala zalikum isri? Qalu aqararna. Qala fashhadu wa ana ma'akum min ash-shahidin. Faman tawalla ba'da zalika fa ulaika humul fasiqun. Wallahi wannan ayoyi guda biyu, yan uwa, da farko kafin mu shiga cikin aya, shin akwai wani ilimi baƙo a wajen Allah? Babu. To ma'aikin Allah zai yi zo a zamanin wani annabi, za su yi tarayya da wani annabi ne a lokaci ɗaya? Ku yi duba zuwa ga saƙon da yake cikin wannan aya. Allah ta'ala yana cewa is akazallahu misaqan nabiyina, bai ce misaqar mursalina ba. Saboda me? Saboda idan ma'aikin Allah na nan sunan su nabiyina, shi kadai ne rasulu.
Wa iz akazallahu misaqan nabiyina lama ataitukum ko lama atainakum a ta qira'ar ko yaya in na baku littafi na baku ahkam. Duk fa maganan da ake yi akan batun cewa sayyidina Rasulullahi ya zo muku da sako, to za ku iya ɗaukan kaman envelope ne ko an yi irin wa'annan karatuttukan a Najeriya cewa shi kaman envelope ne, ya kawo risala, za ka ɗauke wasiƙan sai ka ajiye envelope ɗin. Don haka shi shaksiya ce da za ka iya ajiye ta sai ka fifita ƙadiyyar da take gabanka. Sai Allah ta'ala ce ga wa'anda aka ba wa risala, ga wa'anda aka ba wa littafi, ƙarshen ƙurewa kenan. Su ba sa buƙatuwa zuwa ga wani wanda zai fassara musu, su ne masu karɓan saƙo kai tsaye daga Allah. Ƙololuwan matsayinsu annabawa ne. Jibrilu zai zo ya ce musu gashi daga Allah. Sai Allah ta'ala ce to ga littafin na baku, ga saƙon ya zo, ga dukkan hukunce-hukunce, risala ta gama cika, kuna kan karagar nan ta risala, sai ga rasulu ya zo. A nan akwai buƙata da aka ce rasun maja'akum rasulun da na kira. To ai rasulu da yawa, rasulu wanne? Da sai Annabi Ibrahim ko Annabi Isa ko Annabi Musa ya ce ya Ubangiji, wani rasulun a cikinmu? Adamu kake nufi ko Nuhu ko Ibrahim, wanne ne rasulu? To su kansu annabawa gaba ɗaya idan an tara su aka ce musu sun maja'akum rasulun, ba sa buƙatuwa zuwa ga sai an musu jawabin wane ne rasulun, dan sun san babu wani rasulu gaban Allah in ba rasulun minal maula wa Adamu lam yakun, shi kadai ne rasulu. Wannan ta sa ba buƙatar a yi tambaya. An ce ɗaya daga cikin ƙira'o'i a Ubay ibn Ka'bin idan ya zo nan baya cewa sun maja akum rasulu, sai ce sun maja akum Muhammadu musaddiqun lima ma'akum. Ya zo yana gaskata saƙon da yake hannunku. Latu'minunna bihi wa latansurunnahu. Shin za ku iya ba da gaskiya da shi, ku yi imani da shi kamar muhajiruna, wala tansurunnahu kamar ansaru? Kaga al-imanu wan nusratu riga ce daga rigunan da aka sa wa sahabbansa. Wallazina tabawwa'u ad-dara wal iman, almuhajiruna kenan, an-nusra kuma ansaru. Shin za ku sa riga tamkan sahabbansa, ku girmama shi, ku nauyaya shi, ku masa irin abin da suke masa? Suka ce za mu ya Ubangiji. Kun tabbata kun ɗau alkawari akan haka? Mun tabbata mun ɗau alkawari akan haka. To ku zama shaida, ni ma tare da ku ina shaida kan wannan magana. An yi magana ta ƙare. Shin manzon Allah zai zo a zamanin wani annabi? Ba zai zo ba. To wannan saƙon da wa ake? Lafazin yana kira ga in ya zo kuma ba zai zo ba, in ya haɗu da ku kuma ba zai haɗu da su ba. To saƙon shine ku shelanta risalarsa a kowane irin zamani, a shelanta nauyaya shi a kowane irin zamani. Shi yasa allazina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'a. A cikin littattafansu an musu jawabin sayyidina Rasulullahi, jawabi mai gamsarwa, jawabi mai isarwa, gwanda da zarar sun ga manzon Allah ba sa buƙatar wani ƙarin bayani, sun san cewa wannan shine wanda ake mana magana a kansa. Na san an karanta cikin Ashifa da yawa, ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran ko wa naziran, anta abdi wa rasuli ko wa hirzan lil ummiyina, anta abdi wa rasuli sammaytuka al mutawakkila, laysa bifazzin wala galizin wala saqabin fil aswaqi wala mutazagginin bil fuhshi wala yaqbidahu Allah hatta yuqima bihi al millata al awja'a bi an yaqulu la ilaha illa Allah wa yaftahu bihi a'yunan umyan wa azanan summan wa quluban gulufan ko wala sakiba fil aswaqi wala mutazagginin bil fuhshi wala qawwalin lil khana, usaddiduhu li kulli jamilin wa aj'alu sakinata libasahu wa taqwa damirahu wa ahmada ismuhu uhdi bihi ba'da. Zuwa ƙarshe dai gashi nan an yi ta karantawa wannan fa a cikin littafin da ba nasa ba. To inda saƙon yake a cikin littafin da ba nasa ba ake cewa ya ayyuhan nabiyu, ya kai wannan annabi, ina yake? Annabi Musa fa ake magana ko?
Cikin Attaura, amma cikin Attaura na ake cewa ya ayyuhan nabiyu, ya kai wannan annabi. To ina yake? Kuma annabiyu din da ake magana da shi a nan ba Annabi Musa ba ne, sayyidina Rasulullahi ne. Kuna tsammanin Allah zai kira shi bai amsa ba? Zai yi? To amma kuma gashi kiransa ake a lokacin da ba nasa ba. Idan ta kai ga mubalaga, mu ce a lokacin da la'alla kakansa na 15 ko 20 ma ba a haifa ba, amma ana kiransa ya ayyuhan nabiyu, ana ba da labarinsa da sunansa da garinsa da inda zai hijira da duk abin da ya shafe shi a cikin littafin al'umman baya. Menene muradin Allah ga wannan annabi? Menene muradin Allah? Menene abin da Allah yake so ga wannan annabi? Idan dai har iya saƙo ne abin da ake da buƙatuwa zuwa ga manzan Allah ya kawo, kuma ya kawo, ya isar, ya koma, in dai wannan shine kololuwa, to menene alakar al'ummar baya da saƙonnin manzan Allah, tun da shi ba annabinsu ba ne? To sai gashi Allah ta'ala, duk da ababin ladabi, Allah ya saka malaman tafsiri da alkhairi, idan an zo famanta walla ba da zalika, sai su ce ana nufin al'ummar, amma saƙon ba da al'ummar yake ba, da zuwa yake? Da annabawan yake. Amma ba za mu ce annabawa ba, dan a ɗabi'a annabi ba zai saba umarnin Allah ba. To amma dai Allah ya yi ta'aqibi, ya faɗa mana cewa faman tawalla ba'da zalika fa ulaika humul fasiquna. Duk wanda yayi tawaye, ya ƙi bin sayyidina Rasulullahi, ya ƙi sallama masa, to ya tashi daga kowane irin mukami nasa da ya koma fasiki. Shi yasa ɗan uwa, ina jan hankalinmu, wato duk ladabin da za ka yi, duk natsuwar da za ka yi, idan ana magana akan sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi, ka ƙura a dakarka, ka ƙura a daka wajen zaɓen lafuza da ma'anoni da za ka tattauna akan manzan Allah. Ba don komi ba, da yawa matasan malamanmu, ko in ce malamai na zamani, mun san dattawa, Allah ya saka musu da alkhairi, a ƙasar Hausa malamanmu suna da matuƙar tsananta ladabi cikin mu'amala da nassoshi na Alƙur'ani da hadisi idan ana magana akan manzan Allah. Idan an ce majnun, an wato kafirai sun kira shi da suna majnun, za mu ji malamanmu in an zo fassara nan ba za a fassara majnun ɗin da yadda take ba, sai a ce suka ce masa mai halinka, suka ce masa mai halinka. Kuma irin wannan tsabtacewa na fuza har a cikin Alkur'ani za mu ga ga wani wuri ya zo ya kamata a ce kaza, amma Allah ta'ala sai ya canza wannan kaza ɗin, sai ta ba za a ce ba tunda ana magana akan manzon Allah ne. Sai na Abubakar ya yi hidima, ya yi ƙoƙari, ya yi aiki, ya yi duk abin da zai a cikin addini, da za a yi magana a kansa, za a jinjina masa, sai aka ce wallaili iza yagsha. Cikin wallaili za mu ga wallaili sai aka buɗe da allailu, duhu, saboda me? Ya fito daga duhu ne ya shiga cikin me? Haske. Daga duhu ya shiga cikin haske. Shi ko haske idan ya samu, shi ke karar da me? Shi ke karar da duhu. Don haka lokacin da za a yi jawabi kan sayyidina Rasulullahi, sai Allah ta'ala ya amfani da lafazin wadduha, tukun aka ce wallaili iza saja. Shi kansa hasken ba ce wa shamsi ba, can da za a yi magana wa shamsi wa duhaha wal qamar iza talaha, magana za a yi akan nafsu, kunanta da azabanta, sai aka fara da wa shamsi. Amma akwai wani haske, haske ne mai daɗin gaske, kowa yana muradinsa, baya cutarwa, baya azabtarwa, za ka iya zama a cikinsa ka huta, bai ƙona ka ba, bai wahalar da kai ba, ba za ka yi gumi ba a cikinsa, kuma gashi da daɗin gaske. Shi da hasken hantsi, ko haske na hantsi, da hantsi har sai mutum ya fito ya zauna cikin rana ya ce gashi muna hutawa, muna ɗan shan ne hantsi. Don haka shi sai na Rasulullahi haske ne ba mai cutarwa ba, wadduha.
Wallaili iza saja. Ma wadda aka rabbuka wa ma qala. Na san Sheikh Munir ya sha mana karatu a nan akan sababin saƙon suran da abin da ya shafe ta. Ni kawai inda nake so mu kalli lafuzan da yadda ake isar da su. Ma wadda aka rabbuka, ubangijinka bai barka ba. Wadda aka ko wadda aka wa ma qala, wa ma qala, kalmar qala kyama ce, bai ƙi ka ba, bai ƙi ka ba. Kaga a nan da sai a ce wa ma qalaka, kuma ƙala ta zo da mirin da zai koma ga manzan Allah ma ya zo, sai Allah ce a barka ta haka kawai, wa ma ƙala, kowa ya kaddara. Da haka kafin ta damir din babu ita, wa ma ƙala kawai shi kenan, bai ƙi ba, bai ƙi wa ba, kawai ku kaddara. Amma dai kafin ta damirin da manzan Allah ba zai yi ba a cikin lafazin ƙala na ƙi. Wala sawfa yu'tika rabbuka, da sannu ubangijinka zai baka. Kun san a larabci akwai fi'ili lazimi da muta'addi ko ɗaliban arabiya? Akwai fi'ilin da yake ta'addi zuwa ga maf'uli ɗaya, maf'ulai da dai sauran duk jawaban da malaman lugha ke yi. Wala sawfa yu'tika, da sannu ubangijinka zai baka. Ka'idar a'ba idan ta zo, to za a samu maf'ulai ne guda biyu. An baka, mai aka baka? Can dai sauran duk wanda aka bawa zaka ji an ce ga abin da aka bashi. Annabi Musa ga abin da aka bashi. Wala sawfa yu'tika, ubangijinka zai baka. Zai baka ne? Babu, ba magana, ba san abin da zai bashi ba. Fatar da har sai ka ce ya isa. To menene abin da zaka bashi ya ubangiji? Wannan kan kunnen ku ya girmama a gare shi a ce ya ji irin wannan saƙon. Alam yajidka yatiman fa'awa wa wajadaka dallan. Koran nan ina tafiya a mota, aka kunna wani malami yana tafsiri, ya zo kan wannan ayar. Saura kaɗan na cewa direba, dan Allah a sauke ni, ni tafiyan ta ishe ni haka. Ana tafsirin wa wajadaka dallan fahada. Ai ya kamata yan uwa a ce za ka fassara Alƙur'ani, aya za ta yi magana akan Sayyidina Rasulullahi, ko yaya kai iya bakin ƙoƙarinka wajen yaya zan tsaftace harshe na. In ma baka gane ba abinda baka gane ba, abinda mu malaman mu ke faɗi, duk ayar da baka gane ba ka ji fassarar ta ta ma nauyi akan manzon Allah, idan an zo ka ce a wuce nan kawai, ni ban san menene ma'anan ba, a wuce nan, a bari malamai sa fassara. Amma dalu a larabci ai tana ɗaya daga cikin lafuza masu ɗaukan ma'anoni mai tarin yawa, almushtarikul lafzi. Dallu, ko da ke malaman tafsiri na cewa a'a, ka ɗauke ta ma da ma'anarta ta zo, ai da ma'anoni da yawa. Halimatu Sa'adiya ta ɗauko shi, ta shigo da shi garin Makka, ta zo ta ga ana taro gaban Ka'aba, tana zagawa, ta ajiye shi kafin su ƙarasa gida, ya zaga bayan wata faran kaya yana hutawa. Aka zo ana neman sa ba a same shi ba, har sai da Abdul Mutallabi, ko duka akwai wannan kissoshe, ya zo yana ta kewaye ɗakin Ka'aba yana addu'a. Can aka ji wani hatifi ya ce, ai ku tafi ƙarƙashin wata faran ƙaya, yana can yana hutawa, shine waje da ka dalla an sa ya same ka, an ce ka ɓata, sai ya shiryar da mutanen Makka inda kake. Ko waje da ka dallan fada, wani ya same ka a halin ɓata, shi dallu ɗin shine a halin ɓata ya same ka ya shirya ya Rasulullahi. A'a, dallu a luga tana zuwa da ma'ana ta almuhibbu, masoyi, masoyi. Ko idan irin so sanda zai sa mutum ya fita a hayyaci, ya fita a hayyacinsa, wanda har za ba ga Annabi Yaqub ba, inni la ajida riha Yusuf, ko ina jin ni fa kamshin Yusuf nake ji. Ƴaƴansa suna cewa gaskiya babu abun fa ya fara wucewa, ko dai abu wancan tsohuwar soyayya ce ta motsa, innaka lafi dalalikal qadim, wancan tsohuwar soyayya da kake wa Yusuf fa ta motsa. Da haka addalalu anan ko ku addallu anan da ma'anan almuhibbu, wa wajadaka balla wa wajadaka muhibban fahadaka.
Ya same ka mai son shirya sai ya shiryar da kai. Hikima a nan, ayoyi suna nan da yawa cikin Alƙur'ani. Kalmomin da zan rufe da suna san lokaci a ya ja. Duk ayan da zaka karanta cikin Alƙur'ani, ina maimaita wannan, in dai tana tattaunawa akan janabin Sayyidina Rasulullah, to ka kura a daka wajen ya za ka yi ladabi, ya za ka yi mu'amala. Dan a cikin Alkur'ani wani lokacin wata ayar tana magana ne akan kawai wani yanayi, idan an tashi daga wannan yanayi kuma wata ta gabanta tana magana akan wani yanayi idan ana tattaunawa akan Sayyidina Rasulullah. In ka ji aya tana magana qul inna ma ana basharun mislukum da sauran yan uwanta, duk ayar da ka ji tana magana akan bashariya, to zaka ga a garin Makka aka sakwar da ita. In je ka ji aya tana magana akan bashariya, to a garin Makka aka sakwar da ita. Saboda me? Saboda a nan mutane ne da ba su san wani abu ba sai bashariya. Sa ai malami zaka ga ya kai malami a waje, muridai la Allah ya san gashi har su ma suke yi. Amma la Allah da za a koma gida, idan ka ji wani daga 'yan gidansu ya masa wani kira, sai ka yi mamaki, wane ne ake kira da wannan suna? Kamar irin mutanen gida ba san girman malam ba ko? Wannan yana faruwa. To yanzu kana nufin sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam a garin Makka sun san shi, sun san yadda ya taso da duk abin da suka sani a kansa, su ne za a zo a ce musu inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi sai amsa kai tsaye? A'a, suna da bukatan wani strategy na isar da sako. To shine anan ko duk da cewa in an ce qul inna ma ana basharun mislukum, ni kullum abin da yake ban mamaki in naji ana tattaunawa akan wannan aya, shin sayyidina Rasulullahi basharun, menene bashariya? Wanda yake da fata irin taku, yana da kafa biyu, shine ma'anar bashar. Ai mun san akwai bambanci tsakanin bashariya da insaniya ko? Insanu daban, basharu daban. Kowa bashar ne, amma a insaniya anan ake samun tafawut. Kai insanu ne, ni insanu ne, amma a insaniya kan ba ɗaya ake ba. A bashariya kana da kafa biyu, shi ma yana da kafa biyu. Kana da hannu biyu, shi ma yana da hannu biyu. Eh to tabbas ba mala'ika bane, ba rauhani bane, mutum ne, basharu ne, yana da fata irin taku. To amma har wa'anda aka sakarwa aya, abokansa, abokan zamansa, waɗanda suka tashi tare, duk da ba zan iya cewa suka girme shi ba. Sayyidina Abbas an masa wata tambaya ta imtihani a ruwayan Abu Dawud kamar yadda kuka sani. An tambaye Sayyidina Abbas, anta akbaru am rasulillah, kai ne babba ko manzon Allah ne babba? Sayyidina Abbas sai kalli mai tambayar. A wata ruwayan Sayyidina Abbas a haife ya girmi Sayyidina Abdullah. A wani faɗin sai da aka haife shi aka haifi Sayyidina Abdullah. To mutum ya same ka a ce akwai wani kaninka ya haifi ɗa, sai ake tambayar da kai da ɗan kaninka wane ne babba, wani amsa za ka bayar? Kai tsaye za ka ce ba shi ba, mahaifinsa ma la'alla ko inda za a tafi kenan. Amma Sayyidina Abbas bai haka ba, sai ya shiru. Anta akbaru am rasulillah, kai ne babba ko manzan Allah ne babba? Sai ce Rasulullahi akbar, manzan Allah shine babba, walakinnani wulidtu qablahu, amma ni an haife ni kafin a haife shi. Shine babba, amma ni an haife ni kafin a haife shi. Wannan fa 'yan gidan ma fa kenan. Amma za ka ji mutum yana karanta ayoyi ko wasu hadisai ko wani lamari da ya shafi manzan Allah kamar wani sa'ansa ko wani abokin wasansa. Sayyidina Hassan ibn Sabit sahabinsa ne ko tare da shi yake, su ne aka sakoro wannan ayar qul inna ma ana basharun mislukum. Amma da yazo yana magana kan sai ce wa ahsanu minka lam tara qattu aini ko wa akmalu minka lam talidin nisa'u wulidta mubarra'an min kulli aibin ka annaka qad khuliqta kama tasha'u. Wanda ya fi ka kyau ni dai ido na bai taba ganin irinsa ba. Wanda ya kai ka cika mata ba su haifi irinsa ba, kai aka haifa Ka barranta daga kowane irin aibu. Kai fa ka ce kamar kai ka tsara wa mahaliccinka yadda kake so a halicce ka. To ina ma'anan qul inna ma ana basharun mislukum law lam takun fihi ayatun mubayyinatun lakana manzuruhu yumbika bil kabari, inda Abdullahi bin Rawaha ya ce ni fa ko ayar Qur'ani bata sauka ba, ya kamata a ce duk mai hankali idan ya kalli manzon Allah kawai ya gane wannan manzon Allah ne. Duk sahabinsa da aka tambaya siffanta mana manzon Allah, sai ya ce lam ara qablahu mislahu wa lam ara ba'dahu mislahu. Kafin in gan shi ban ga irinsa ba, bayan na gan shi ban ga irinsa ba. Kuma fa wannan a cikin jamala khalqiya ne ake faɗin haka. Ina ma'anan qul inna ma ana basharun mislukum? Wannan karatun garin Makka ne, strategy ne na isar da saƙo don ka gane yadda ya kamata a isar da saƙo ga mutanen da ba san darajar abin da yake hannunsu ba. Aka zo garin Madina, haka karatun ya ci gaba. Na'am, haka aka ɗauko ana tafiya, wasu na tsammanin kan wannan tsarin ake. Suna zuwa garin Madina, Allah ya ce musu ba haka ba. Ai yanzu ba wai ku ce shi irin ku ba ne, a'a, yin magana da sauti mai ƙara ma gabansa mai ƙara. Wannan ayar wallahi saƙonta ‘yan uwa ya kai. Ana magana da yawa kan sababin saƙonta, amma ƙololuwa shine Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar, Banu Tamim sun zo. Wane ne shugaba? Sayyidina Abubakar ya ce wane ne. Sayyidina Umar ya ce a'a, wane ne. Sayyidina Abubakar ya ce yau za ka yi jayayya da ni? Allah ta'ala ya ce a gaban manzon Allah ake daga sauti, wane yana wane ne, wannan ma yana wane ne. Ya ayyuhal ladzina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabiyyi wa la taj'alu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'din an ta'bada a'malukum wa antum la tash'urun. Yau fa ku daga sauti gabansa da hijirarku da yaƙin Badar ɗinku da yaƙin Uhud ɗinku, aljannar da aka baku a Badar sai in kwaci, aljannar da na baku yayin hijira sai na ƙwace, aljannar da na bayar a bai'atar Ridwan sai na ƙwace, aljannar da ya bayar cikin bisharar da yi wa al'asharatul mubashsharuna bil janna duka sai in ƙwace. Allah baya saba alƙawari, amma kar a taba masa manzon Allah. In kun taba shi to abu ne mai sauƙi, aikin da kuke tsammani kun yi daga Makka zuwa Madina in rusa shi gaba ɗaya. An ce shine dalilin da yasa Sabit ibn Qais ya daina zuwa. Ma'aikin Allah ya ce ina Sabit? Aka ce ya Rasulullahi, kwana biyu ba mu gan shi ba. Aka kira shi aka ce manzon Allah na kiran kai. Ce ya Rasulullahi, manya ma ga yadda ake saƙon da saƙonni a kansu, to mu da muka shiga addini kwanan nan me muka aikata da za mu zauna bayan harshen mu yana da kaifi? Ni ina tsoron in faɗi wata magana a gaban ka ya Rasulullahi a samu wata damuwa. Sai na Rasulullahi ya ce ka zauna ka ci gaba da zama, sa ta'ishu hamidan wa tuqtalu shahida. Ai za ka rayu abin yabo, kuma mutuwar shahada ma za ka yi kai. Ai ba ka da wata damuwa, ci gaba da zama, babu wani damuwa. Haka za a girmama shi. Sai ga ayar Alkur'ani tana nuna ai ba wannan ba ma, ku ɗaukaka soyayyarsa. Shi Balarabe ya san so da irin ma'anoninsa da irin san dabbobi, san abubuwa dai daban-daban, amma irin na manzan Allah bai taba ji ba ko a waƙen Larabawa na mutanen da yadda aka wasafa soyayyar wani abu kamar yadda Allah ya wasafa soyayyar manzan Allah. Sai da ya tara duk wani abu mai daraja a zuciyar ɗan adam, duk wani abu mai daraja sai da ya ɗauko shi ya ce wannan abun sai ka ajiye shi ka sa manzan Allah shine gabansa. Qul in kana aba'ukum wa abna'ukum ko wa ikwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iktaraftumuha wa tijaratun takshawna kasadaha wa masakin tardawnaha ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi fatarabbasu hatta ya'ti Allahu bi amrihi wallahu la yahdi al-qawmal fasiqin. Abubuwa takwas: mahaifa, ‘ya'ya, ‘yan uwa, dangi, mata, dukiya, harkar kasuwa, duk wani abu da ka mallaka a rayuwarka Allah sai da ya tattaro shi ya sa shi cikin wannan ayar, banda abu ɗaya tak, banda abu ɗaya tak. Shine ne shine ran da yake jikinka. Da yawa akwai yadda jama'a ke kallon hadisin Sayyidina Umar da mahanga daban-daban, amma Sayyidina Umar fa ya yi magana ne don cike wani gibi. Cike gibin shine shi yana ganin an ambaci komi, Amma akwai abu ɗaya ba a faɗa ba. Da haka sai zo gaban Sayyidina Rasulullahi ya ce, ni ina son ka ya Rasulullahi fiye da duk abin da aka lissafa, raina, ƴan uwana, dangi gaba ɗaya, ban da ran jikina. Tunda ita ran nan ba a faɗe ta ba cikin wannan aya. Shine Sayyidina Rasulullahi ya faɗa masa, yana cewa ai kusan ba zai cika ba, dole sai ka so da fiye da ran da take jikinka. Annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim. To da sakwar wannan aya sai munafukai da Yahudawa suka fara cewa mu fa muna kallon cewa Annabi Muhammadu so yake gaba ɗaya sai mun zama kamar yaransa. Sai ga Alkur'ani yana cewa atiullaha wa atiur rasul, ayi wa Allah biyayya ne, dama shi ma ayi masa biyayya. Suka ce ba kun ji ba? Sai Allah ce to tunda an ji, man yuti'ir rasula faqad ata Allah. Ai kawai in kun bi shi Allah kuka bi. To nan aka fara yan ƙananan maganganu, ya yake so ya maida mu kamar wasu masu bautarsa? Sai Allah ce ba maganar ku bauta masa ba ne, ni ma da na kage shi akwai hidimar da nake masa, inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi. Duka wannan fa tafawut ne, tafawut ne a cikin wane ne Sayyidina Rasulullahi da yadda Alqur'ani yake tanawul. Ko ayar da muka karanta a baya ai ci gaban wannan maganar ne. Idan kuna cewa Allah na masa salati, kuma ku yi mai salati, ai kololuwa shine litu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu wa tusabbihuhu bukratan wa asila. Malamai suka ce mun rikice ana, mun gane tu'azziruhu tuwaqqiruhu, amma mun kasa gane wa tusabbihuhu. Na sani akwai fassarar malaman luga, akwai fassarar malaman fiqh, akwai fassarar majazi, kowa da yadda yake tanawulin wannan. Amma kololuwa abin da nake so na isar mana a nan shine da tafsirin wannan ayar ya rikita mutane, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, sai zama abin da ya fi wannan girma ya zo a gaban wannan ayar, shine innal ladzina yubayi'unaka inna ma yubayi'una Allah yadullahi fawqa aydihim. Can ana ganin kamar wani abu nasa ne, wani abu na Allah ne. Ayar gaba sai ta ce a ai duk abin da ya ma Allah ne yayi. Shi ko ba Allah ba ne, Muhammadu Abdullahi ghairu mushabbahin bihi basharun marra mazalika safi. Yan uwa, idan za mu dinga tadabburi a cikin irin waɗannan ma'anonin, wallahi za mu gane karatun da Imam Munir ya sa mana a wannan makaranta wani karatu ne wadda ya kamata a ce yar karamar jinya, ɗan ƙaramin uzuri, ya kamata mu take shi mu zo mu saurari abin da magabatan mu, Allah ya jaddada musu rahama. Da fa idan aka yi rasuwa mun sani sai a ɗauki ashafa ko kafin a sa mutum sai a je a goga ashafa, saboda suna ganin duk abin da littafin Ashifa, wato sai da aka kai a da a ƙasar Hausa, in ka ɗauki Alƙur'ani ba littafin da ake girmamawa kamar wannan littafin na Ashifa. Wannan ta sa za ga cikin watan Ramadan da zarar ka samu majalisin da ake tafsirin Alƙur'ani guda ɗaya biyu, to na ukun sa ko insha Allah za ka samu majalisin da ake karatun Ashifa ne, saboda suna kallon cewa ƙololuwa tana cikin yaya mutum zai samu tarbiyya wajen girmama Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ba na so na shiga cikin wasu sauran tafasil, na san lokaci ya riga yayi, na shiga lokacin ku da yawa, a yi mana afwa na tsawaita lafuza, kurakurai masu tarin yawa da suka bujiro, a yi mana afuwa. Yanayin mu ne, siffar mu ce mai ta kuskure. Masu gyarawan alhamdulillah gashi suna kusa da mu, kuma da madadinsu sakonnin suke ta kowa gaba ɗaya. Ubangiji Allah ya saka musu da alkhairi da irin juhud da suke bazzalawa a wannan waje. Allah Ubangiji ya yi musu jangora, ya yi riko da hannunsu, ya ci gaba da amfanar da mu da irin abin da suke bamu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alhamdulillah, Maulana, Allah ya saka da alkhairi. Duk abin da ya kamata a ji daga bakin Alƙadi Iyad a ƙara sanin wane ne manzan Allah, to yau mun ji daga bakin Maulana a Dr. Idris. Daman na faɗa zai mai Alƙadi Iyad ne, kuma ya kuka ji? Maulana, Allah ya saka da alkhairi. Yanayin lokaci ya tafi sosai ƙwarai. A da na so zan yi yan ta'alikat ɗaya, biyu, uku, To amma lokaci ba zai iya sama hamini ba, amma a gurguje ya yi mana magana akan wa iza khazna mithaqan nabiyina. Wannan ayar wato koyaushe daman abu ne, aya ce da ya kamata kowane musulmi da yake karanta Alkur'ani ya tsaya ya fahimci mai ta kunsa. Akhazna misaqan nabiyina, kaji lambasu a farko, kafin zuwan manzon Allah sai da aka yi da su. Ga agreement letter, ku yi signing, yarjejeniya ne, zan ba ku annabta bisa wasu sharaɗi, wasu conditions. Condition ɗin guda ɗaya ne kawai: idan Annabi Muhammadu ya zo, kar ɗaya daga cikinku ya koma gefe ya ce anta nabiyun wa ana nabiyun. Ba wannan maganar za a yi ba. Anta rasulun wa ana rasulu, ba wannan maganar za a yi ba. A'a, anta rasulullahi, anta nabiyullahi wa ana min atba'ika.
Shikenan.
Idan ba haka ba, wa man tawalla ba'da zalika fa ulaika humul fasiquna. Annabtar annabiyina allazina akhadha Allahu mithaqahum min qablu hum indallahi anbiya, lakin man tawalla wa in kana nabiyyan sayusbihu ma qala Allah. Ka diba ka gani, akwai wani abu da ya ɗauki hankali na malaman tafsiri, jamhur ɗinsu, ba zan ce duka ba, sun maja a kuma rasulun, suna cewa Annabi Muhammadu Allah yake nufi. Ma an samu wasu ɗaya biyu haka sai suka ce a'a, ba haka ba, Annabi Muhammadu ake nufi. Bari ku ji wani dubara wurinsu. Duka dai idan a ɗauki hankalin mutane daga manzan Allah. Wasu maja a kuma rasulun, sai suka ce abinda Allah yake nufi, ka kaddara Annabi Musa yana annabta, kai tsaye sai aka turo wani annabi a cikin zamanin shi, shin zai resigning ya dawo ya bi wannan annabin? Wai suka ce haka ake nufi, sun maja akum rasulun. Wai kimmar abin da hakan ke nufi, annabawa sashen su yana gaskata sashi. Sai muka ce musu kash, ranku ya daɗe malamai, mu ba mu gane ba. Annabi Ibrahimu yana annabta, Annabi Ludu ya zo, waye resigning cikinsu? Kowa ya kama gaban shi, kai annabi ne annabi, ba wanda ya resign a cikinsu. Annabi Musa yana annabta, da kan shi ya roƙawa Harun, waye resign a cikinsu? Kai annabi ne annabi, haka aka zauna. Annabi Isa yana annabta, Annabi Yahaya ya zo, waye resign a cikinsu? Kai annabi ne annabi, haka suka zauna, kuma gari ɗaya, ko ba haka bane? Da Allah, wannan ayar ta samu supporting, wannan fasara ya samu supporting daga waƙi'i? Bai samu ba. Na biyu, ayoyin Alƙur'ani da kansu, ka ji siyaƙin, sun maja'akum rasulun, rasulun, haka Allah ya ce. Malaman Larabci suna ce ta'azimu tankirin ne, tankiru ta'azimin ne. To wannan rasulun ɗin wane ne? Sai Allah ya ce bari ku ji da kaina ina in muku bayanin wane ne. Ya ahlal kitabi qad ja'akum rasuluna yubayyinu lakum kathiran mimma kuntum tukfuna min alkitabi wa ya'fu an kathir, qad ja'akum min Allahi nurun wa kitabun mubin. Kaga qad ja'akum min Allahi nurun, Annabi Muhammadu. Amma wane ne shi? Shine rasuluna ɗin nan da nake magana da annabawa. Summa ja'akum rasulun, yayi magana da Ahlul kitabi, ya dawo yayi magana da mu kanmu. Laqad ja'akum rasulun ɗin nan da nake ta ba da labari, summa ja'akum rasulun, to qad ja'akum rasulun din shine Annabi Muhammadu. Kai sai ya ce Annabi Isa zo faɗa musu da kanka. Ya ce wa qala Isa ibn Maryama ya bani Isra'ila inni rasulullahi ilaikum musaddiqan lima bayna yadayya min at-taurati, lima bayna yadayya min at-taurati kawai ya ce. Shi ko Annabi Muhammadu musaddiqun lima ma'akum, ko ma menene ma'akum ɗin nan? Shi wannan musaddiqun lima bayna yadayya min at-taurati. Sai ce wa mubashiran bi rasulin ɗin nan da aka yi ta faɗa muku cewa mu ma sai da aka anshi agreement a hannunmu, wa mubashiran bi rasulin ya ati min ba'di ismuhu Ahmad, Annabi Muhammad. Haka shine wannan rasulu ɗin nan Ba wani mai tafsiri da zai zo ya canza shi ya ce a'a, wai wannan ayar tana dilala annar rusula yusaddiqu ba'dhum ba'dan. La, ba haka nan ba ne. Mun ga an yi shiyarin annabawa lokaci ɗaya a gari ɗaya, kuma ba wanda ya saukan ma wani. Amma wannan sharɗin shine in ya zo muku la tu'minunna bihi wa la tansurunna, ba maganan imani kawai ba, a'a, ku dawo mataimaka. Kai ku da jin mataimaka an sauka da kujeran nan, an zama mataimaki, sallallahu alaihi wasallam. Da haka annabi alaihi salatu wassalam, wannan ayar kawai ta isa ta nuna mana wane ne annabi Muhammadu a cikin annabawa da manzanni. Kaga wannan wanda ba annabi ko manzo ba min babi aula. In dai a cikin annabawa da manzanni haka yake, to kai da ba annabi ko manzo ba ya kake? Abu na biyu, ladabi a janabin manzan Allah. Magabatanmu, kamar yadda Maulana ya faɗa, idan Alƙur'ani ya ce wa ma sahibukum bi majnun, ba sa fassara majnun in akan wani aka faɗe ta. In a kaina ko a kanka aka ce majnun, ana nufin mahaukaci. Amma in suka zo fasartawa ma sahibukum bi majnun, sai ce ba mai halin ka ba ne. Idan aka zo wajen kalman takzib, ba sa ce an ƙaryata. Wannan kan kalma ce da ake danganta ma wani, ni ko kai, ba manzan Allah ba. Amma sai su ce suna sarefantar da kai, sarefantarwa, amma ba za su ce kalman da in ni ko kai ake magana ba. Sun koya daga sahabban manzan Allah. Yanzu nan Maulana ya faɗa mana maganan Sayyidina Abbas, huwa akbaru minni wa wulitu qablahu. In kana maganan babba, shine babba, amma wa aka fara haihuwa? Ni. Kaga in ya ce shi ne, ni ne babba, mai tambayar ta ya fahimci me ake nufi, amma da wani ne zai iya faɗan haka akan shi. Amma annabi Muhammadu hissan wa ma'anan shi ne babba. Ko mi ka zama dai ka zama, amma dai shi ne babba. Eh, amma in kana maganan wannan kalmar ta alkabiru da ma'anan wa aka fara haihuwa ne, wannan ladabin magabata. Amma yanzu ya ake magana a janabin manzan Allah? Gatse gatse. In ka yi magana ce wai ilimi ne. Ha, ba dai ilimi ba. Shi abinda ilimi ya koya mana, Allah ma in zai yi magana da manzan Allah girmama shi yake. Abinda yanzu Allah da zai magana da manzan Allah a babin abinda in ni ko kai ne itabi ne, afallahu anka lima azinta lahu, dan me ka musu izini, dan me ka yarje musu? Allah ba zai faɗa kai tsaye ba, afallahu anka. Kamar da Hausa fa, irin in mun samu manyan mutane da Allah ya baka lafiya, Allah ya taimake ka. Allah ne fi kewa manzo Allah irin wannan jinjina, afallahu anka, Allah ya ƙara lafiya, Allah ya taimake ka. Bai wannan shine annabi Muhammadu daga Allah. Allah ne yake magana da manzo Allah irin haka, ya kira annabawa da sunayensu a yadda ya so. Ya Adamu uskun anta wa zawjukal jannata wa nadainahu an ya Ibrahim qad saddaqta ru'ya thumma ji'ta ala qadrin ya Musa ya Isa ibn Maryama anta qulta lin nasi takhizuni ummi ilahaini min dunillah. Amma annabi Muhammadu, Allah bai koya mana ka ce masa ya Muhammadu ba, a'a, ka faɗi kalmar girmamawa. Kamar dai yadda ba za ka tashi a taro sarkin garinku ya zo ba, sai ka ce to yanzu jama'a salamu alaikum, a muna maraba da zuwan Alhaji Awwalu, sarkin garin nan, ko baka isa ba. Ko za ka gabatar da shi ka ce daka yanzu jama'a za a saurari jawabi daga bakin Awwalu. Da Allah ba Awwalun ba ne, mai martaba, mai wane ne, mai wane ne, duk sai an gama tara lambobin. Kuma in ma kai ka kiwa annabi Muhammadu, kawa su malam Awwalu za ka musu. To maza Allah, Allah ne ya nuna mana ba sunan shi ake kira ba, sai dai idan a ma'adadin labari ne. Wa ma Muhammadun, ma kana Muhammadun ala Muhammadin, Muhammadun Rasulullah. Wannan ma'aradin ba da labari ne. Amma in kira ne da ya'un nida'i, ya ayyuhal muzammilu, ya ayyuhal muddassiru, Ya ayyuhan nabiyyu, ya ayyuhan rasulu, haka Allah yake kiran manzan Allah. Kai da ba Allah ba, kai me kake zato zaka faɗa? Yanzu nan Maulana ya mana wani ishara, wato litu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu wa tusabbihuhu, damiri na ga'i. Maulana ce malamai sai suka ce sun rikice. Allah sai ce kar ku rikice, bari in fiddo muku abun a fili. Innal ladzina yubayi'una ka, yubayi'una ka, mu kalli kalmar yubayi'una lokacin da ake magana kan manzo Allah sai aka kawo damiri ka. Inna ma yubayi'una Allah, yubayi'una ka, yubayi'una Allah, kafin nan aka cire aka kawo Allah a wurin da khitabi. Kar ma a tsaya a ce to in an ce litu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu, ad-damir ya'udu ila man? Ila rasulillahi aw ila Allah. Wa tuwaqqiruhu wa tusabbihuhu, ad-damir nan za a yi ta magana akan marji'ud damir. Amma yubayi'unaka, yubayi'una Allah, karara ma yadullahi ba yadu rasulillahi ba ne, ba cikin su ba wanda ya ga yadullahi, yadu rasulillahi an gani. Amma ya ce wannan yadu din na Allahu sunan shi, yadullahi sunan shi, ba yadda ka iya kuma haka nan ne. Wala na yi magana akan wajaraka ballan, ba ayar da idan ka bi tafsirin magabata suke ta je ka dawo kamar wannan taujihi kala kala, amma ka ji wani abu, wa wajadaka ya rasulullahi dallan, amma fahada, fahada wane ne maf'ulin? Ba a sani ba. Da haka ba zan shiga da magana a nan mai yawa ba, amma lokacin da Annabi alaihi salatu wassalam yake a cikin alhaƙiƙar muhammadiyya ba wanda ya san shi. Da haka ya ɓace wa kowa samuwar shi. Fahada wane? Wanda ya samu manzan Allah, ba manzan Allah ba, ba fahada ka ba. In ka samu manzan Allah alaman ka shirye kenan. Yau samuwar manzan Allah, wujuduhu a cikin wannan kauni din, ita ce dalilin shirya kai mai karatu. Ko ma waye ya shiryu, bai shiryu ba sai da manzan Allah ya fito a duniyan da ta zama wannan alamul misal din. A wancan lokacin baka san wane ne ba. Shi kuma ya ce adallu, wane ya bata. Daman bacewan kashi biyu ne, ko shi ya bata ko ya bace maka. In ya bace maka sai ki ce ya bace. Da haka Annabi alaihi salatu wasalam asalin shi ya bace wa kowa, shi ya sanya shi radiyallahu anhu ce tanakkar ta'arrafa fihi alhaqu wa huwa munakkar. Har yanzu manzo Allah munakkar ne. Da haka ya bace daga sanin mutane, amma samuwan shi ba sanin shi ba. Shi yasa har malamai suka riƙa taqibin al-Imam al-Qadi Iyad da ya ce a shifa bi ta'arifi, suka ce ina laifin ya ce bi ta'arrufi, amma ba bi ta'arifi ba. Zai iya sanar da manzo Allah, ai ƙoƙarin sanin waye Annabi Muhammadu, ba ya sanar da kaiwa manzo Allah ba, ba wanda zai iya wannan. Allah kadai ya san Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Da haka a hakika lokaci ya ja kamar yadda na faɗa, na so a ce ba ban ce komai ba, amma points ne muhimmai Maulana ya taɓa suna ta tsikari na, an jazabantar da ni, labudda nema in ɗan nema albarkan kalmominsu. Muna godiya Maulana, Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya ƙara tsawaita rayuwa, Allah ya ƙara albarka, Allah ya riko da hannaye, albarkan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ya haƙaƙa dukkan gorace-goracen da ake da su cikin al'ummar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Wa lumatu qasdi fihim an asukahum ila hadratil barrir rahim ilahina. Muna godiya Maulana, Allah ya saka da alkhairi. Ban sani ba, duk da lokaci ya tafi ƙwarar gaske, inda mai tambaya ɗaya biyu sai in ce Salma badalaka ga Maulana insha Allah. Jazakumullah. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Ba dai tambayar zanga zanga ba ne ko rana ce ta zanga zanga kai da Allah kar ai ta yau.
Assalamu alaikum warahmatullah. Akram kalla, Allah saka alkhairi. Akwai wani abu da nake so karatu wani da ke so akram kalla a dan ƙara buɗa mu shi.
Na'am.
Musamman a cikin wadduhe.
Na'am.
Ma wadda aka rabbuka Sai bai ce wa maƙalaka ba, sai ce wa maƙala. To sai can sai ya ce walal akhiratu khairul laka wala sawfa yu'dika rabbuka alam yajidka wajadaka, sai ƙara kuma cewa wa wajadaka. To wannan kafin ɗin guda takwas. Can sai ya tsallake da ya hida ɗaya kawai, sai Allah sai ya tsallake sai kawo shida a nan gaba. Akram kalla, wace irin ma'ana za ka rubuta mana a wannan kafukan guda takwas ɗin nan, akram?
To, wallahu a'lam. Wato na so a ce ba ne zan ba da amsar wannan tambayar ba. La yufta bil Madinati ake cewa, ko wa malikun fiha, ko abin da ya kama da haka. Maulana Imam yana tare da ni, ya kamata a ce shi zai ba da amsan wannan tambaya ɗin. A cikin Alkur'ani da dirasansa akwai abubuwa masu tarin yawa. Akwai abin da isharat ne, ishara ne. Ita kuma ishara sau da yawa ahalin fannin ta kaɗai ke iya riskar ma'anoninta. Kamar yadda na faɗa, a siyaƙi na Balarabi, a tsarin Larabci na zahiri yadda aka saba, sai a ce ma wadda aka rabbuka wa ma kalaka, kowa da irin awon da zai masa. Wato abin da ya sa abin da kamar ake nema na ƙarin haske a kansa bai zama dole ya zamanto witsa ce lugawiya sirfa kai tsaye ba. Wato ba bayani ne na malaman luga, suna da yadda suke ta'ammuli da irin waɗannan, musamman ma siga ta balaga, a ce wani wajen ai kasr ne, wani wajen a ce ijaz ne, wani wajen kauce wa itnab ne, ko tikrar ɗin idan an samar da kaf na damir yayyawa zai iya haifar da thiqal. Ka fahimce ni? Irin waɗannan suna nan da yawan gaske. To amma sau da yawa akan samu ragewa da karawa da zuwan ire-iren waɗannan suna iya zama isharat ne. To amma a cikin Alkur'ani mai tsarki, idan ana magana ne a janabin Sayyidina Rasulullah, za mu ga yadda Allah yake tsaftacewa, yake tattalin lafuzan da za su kusanci Sayyidina Rasulullah. Shine abin da na faɗa a baya, na ce da aka zo wa ma kala ba a ce kalaka ba, sai aka cire damir ɗin ana. La'alla wannan ya yi daidai da tsarin tanzim na yadda ƙarshen ayoyin suke kasancewa. Kuma tare da haka, in za a kalla a wani fuskan kenan, shine nahiyatin nazam, kamar yadda na faɗa, malaman luga da balaga za su iya kallon wannan janibin. To amma kuma a babin ladabi shi ma akwai wani karatu, shine menene ya dace ya raɓi Sayyidina Rasulullah, menene ya kamata a jingina. Ɗazun nan Imam, zan yi misali da wani abu da Imam ya mana magana. Idan an ce wa ma Muhammadu, duk inda ka ji an ambaci sunan Sayyidina Rasulullah a zahiri, to zaka ji risala ta zo ta a baya. Wa ma Muhammadun illa rasul, ma kana Muhammadin aba adam min rijalikum walakin, haka zaka yi taji. To don haka a lalle Ubangiji ta'ala ya yi wa'annan da yawa cikin Alkur'ani, shine nisanta duk wani abun da zai raɓi Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Idan dai wata kalma ta kyama ko kalma ta kaskantawa ta yi kusa, to zaka ga Allah yana nisanta Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama da irin wa'annan alfasi. Shine dan isharan da na yi. To amma idan an kuma wajen ahlul isharati, gaskiyar magana akwai karatun da yafi wannan girma, yafi wannan girma. Kuma la'alla duk wanda yake so, ni ma zan baku wani satan amsa, irin da asuba ɗin nan, lokacin da an gama ayyukan dare, waridi yana zuwa, to aje a tsare Imamu a gida, za a samu karatu sosai. Allah ya dace da mu, masha Allah. Na'am.
Assalamu alaikum.
Alaikum
Na'am Maulana, afwan. Akwai wasu ayoyi a Qur'ani, kamar yadda kuka yi magana, akwai ayoyi masu gumut bisa janibin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Akwai waɗanda taɓa ji suna fassarar ayan ne, shine nake so a yi mana taujihi akai. Walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil la akhadna minhu bil yamin thumma laqata'na minhu al-watin.
Na'am. Wallahi a dunkule saboda lokaci, ni abin da zan iya cewa ire-iren waɗannan ayoyin alkitabu ne lin nabi wal muradu ummatuhu, magana ne ake da Sayyidina Rasulullah, amma ba da shi ake ba, ana nufin iyaki a'ani ya jara, wato saƙo ne da al'ummansa ake, ba da shi ake ba. To amma kuma ana isar da wani salo ne wanda ƙarfe 9 mun ce muna da wannan ƙwarai. To wannan shi yasa ba zan iya dogon karatu kan wannan ba.
Da ita da 'yan uwanta suna nan da yawan gaske a cikin Alkur'ani, kamar faɗin Allah maɗaukakin sarki da yake cewa ma kunta tadri mal kitabu walal iman, haka da dai sauransu. Wato akwai abubuwan da ba kai tsaye sai na Rasulullahi ake nufi ba, amma ba da lokacin da zan yi fakkin su ga baki ɗaya. Ana kira ne gare shi, amma al'umma ake nufi. Allah ya dace da.
Insha Allah, Maulana, sai mana.
Alhamdulillah. To ai addu'an naku ne, Maulana. To Fatiha ba salatul fati. Allah Ubangiji ya amfanar da mu, Allah Ubangiji ya ba mu albarkan masu albarka. Wannan majalisi, Ubangiji Allah ya ƙara bunƙasa mana shi. Imam da yake tsayawa wajen amfanar da mu, Allah Ubangiji ya ƙara masa lafiya, Allah Ubangiji ya ƙara ƙarfafarsa, Allah Ubangiji ya ba su dukkan kariya. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله قدر ومقدار العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.